Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so.
Kashi na 24.
Helen ta ƙara wa kukanta volume. Bata taɓa sanin cewa aljani take so ba sai yau. Ashe dama tafi da aljani ne? To me yasa ita bata taɓa ganin hakan ba? Kawai kyansa ne ya ruɗe ta yasa ta fara son sa. Yanzu azaba da ƙasusuwan jikinta ke mata ita ce tafi damunta. Ko sanda aka harbe ta bata ji azaba irin wannan ba. Da ƙyar murya take fita wajen kira sunan ɗaya daga cikin yaranta. Shi ma ya miƙe da ƙyar kan ƙafafunsa. Ya dafe ƙafarsa da ke masa zugen azaba. Ka kira min doctor. A oga, asibiti ya kamata a ce an kai ki. Ka kira min likita na ce, ba na buƙatar ƙara zuwa asibiti. Ka kira min wani likitan. Ba za ta ƙara wannan gangancin ba. Dole ne ta kauce wa hanyar da za ta ƙara haɗa ta da wannan aljanin. Ba za ta ƙara zuwa asibitin ba ma, balle ta je ta ga wani aljanin shi ma ta fara sansa. Ita da tafi da ko wataƙila sai a wata rayuwar, babu ita babu shi. Ba za ta ƙara bin hanyarsa ba ma. Tab, Helen da wuri haka? Ka shiga ta farfaɗo. Cewar Dr. Ula yana kallon Tafida, wanda bayan ya bar gidan Helen gidansa ya koma, ya yi wanka sannan ya sauya kaya. Ya ɗebar wa Maryam wasu kayan da za ta saka gobe idan za su dawo gida. Dan ya riga ya yanke cewa daga yau ba za ta ƙara kwanan asibiti ba. Bayan ya fito ne ya shiga gidansu Ilham, ya faɗa wa babanta sannan ya dawo asibitin. Ya dago da idanuwansa da suka koma blue bayan ya sauke fashinsa, ya kalli Dr. Ula. Me ya same ta? Dr. Ula ya ɗan taɓe baki cikin faɗin, kada ka damu fa, she's alright, babu wata damuwa yanzu. Me ya same ta? Ya maimaita tambaya cikin wata iriyar murya da shi kansa bai isa ya ce tasa ba ce. Dr. Ola ya haɗiye wani abu sannan ya ce, akwai rauni a gefen fuskarta, da alama dukan wurin aka yi, sannan an buga mata kai da bango, sai kuma wuyanta da aka sa kafa aka taka, shine kawai. Tafi da ya ɗaga kansa sama yana hasaso yadda abin ya kasance. Ina, gaskiya hukuncin da yawa Helen ya yi kaɗan. Bai kamata a ce ya bata haka ba, tana buƙatar ƙari. Sai dai kuma lokaci ya ƙure, dan zuwa yanzu ya san wataƙila tana asibiti. Dan karaya uku ya mata a kowane hannu, ga kuma yadda ya daki gefen fuskarta. Kansa ya sauke yana karɓar fayil ɗin Maryam daga hannun Dr. Ula. Sannan cikin dakiya ya ce, ka ba mu takardar sallama zuwa gobe, don ba za ta ƙara kwana a nan ba. Da mamaki Dr. Ula yake kallon sa, can kuma sai ya taɓe baki, tunawa da ya shi ma likita ne, sai kawai ya gyaɗa masa kai, daga haka ya gaba ya bar ƙofar ɗakin. Sai da tafi da ya haɗiye wata busasshiyar iska a maƙogaransa, sannan ya murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin. Tun daga inda yake fara jiyo sahiban nasa, wato bugun zuciyarta. Sai dai ba a tsorace yake bugawa ba, ba kuma cikin nishaɗi ba, ba cikin farin ciki ba, haka kuma ba cikin kunci ko damuwa ba. Yana bugawa ne cikin rauni da gazawa. Sai da ya ɗan yi jim yana kallonta akan gadon, kafin ya iya daurewa kansa ya ƙarasa jikin gadon. A lokacin da ita ma ta kai dubanta kansa, wuyanta naɗe da bandeji, ga iska oxygen da aka saka mata. Dan ba ta iya jan numfashi mai kyau, sai kanta da aka naɗe da bandeji. Tana ganin sa kwalla ta tare a idanta, kuma a hankali ta sulalo. Sai yanzu ta shiga tunoyin da ta ji raɗaɗi da azaba, bayan matan nan ta take mata wuya da kafarta. Cike da rashin imani take mutsaka mata wuya, kuma har yanzu ma ji take yi kamar ta karya ƙashin wuyan ne. Tafida na ganin ta fara hawaye, yayi saurin aje jakar da ke hannunsa, sannan ya danna wani switch a jikin gadon. Gadon ya ɗan ɗago sama daga gurin kanta, ya zama kamar a zaune take. Zama ya a gefen gadon yana duban ta cike da tausayawa. So take yi ta yi kuka mai sauti, amma ta rasa sautin nata. Ko yanzu ba ta jin za ta iya haɗiyewa. Ita da Allah ne kaɗai suka san yadda take ji. Hatta da numfashinta da ƙyar take iya kamo shi. Tafi da ya riƙo hannayenta ya kai setin bakin sa ya sumbata. Bisa ga mamakin Maryam sai ta ga yana hawaye. Ta ji zuciyarta ta karye. Ashe har akwai abin da zai sa Tafi da kuka? Bata taɓa ɗaukar sa irin mutanen nan ba. Hawaye yake sosai kuma yana kallonta. Ita ma nata hawayen suka ƙara gudu, tana ci gaba da kallonsa, yayin da take jan iska da ƙyar. I'm so sorry, Miriam. Duk abin da ya same ki ni ne sila. Ni na ja miki, Maryam. Kullum ba ni da addu'a da ta wuce kada Allah ya sa na zama sanadiyar cutar ki, Miriam. Amma na makara. Ki yafe ni, Miriam. Ki yafe ni. Muryarsa wani rawa take yi saboda hawayen da yake yi. Wani abu da ba sabansa ba. Bai cika yin kuka ba ko lokacin da yake tasowa. Ko me za a masa zai jure. Amma yau akan Maryam ɗinsa ya koma mai rauni. Ya ji ba zai iya jurewa ba, dole sai ya zubar da hawaye. Wataƙila ta ji tausayinsa ta yafe masa. Duk da Maryam na cikin halin raɗaɗin azaba, sai da ta ɗago da hannayenta ta kai kan fuskarsa, tana share masa hawayen da ƙyar. Ya kama hannun nata yana sumbata sannan ya ce, "Kina jin zafi ko?" Ba za ta iya ɗaga masa kai ba, bare ta bashi amsa. Kuma shi ma ya san amsar tata. Da aka yi saki hannayenta, ya kai nasa hannayen duka biyu setin wuyanta, sannan ya limshe idonsa.
Maryam tana ganin yadda tafukan hannunsa ke zama jajawur kamar garwashi, kuma tana ganin yadda yake ciccije baki, kamar yana zuƙe ciwon nata zuwa jikinsa, kuma a hankali a hankali raɗaɗin yake raguwa daga wuyanta, ta ji kamar ana zare mata ciwon. Washe gari, da misalin ƙarfe 4 na asuba. Miriam, kama a mafarki ta ji ana kiranta. Sunan da aka ƙara kira ya sa ta buɗe idonta a cikin hasken ɗakin. Har yanzu suna asibitin nan. Idonta ya ci gaba da yawatawa a cikin ɗakin, kafin suka sauka akan Tafida da ke riƙe da hannunta. Ɗaya hannun nasa kuma yana shafa sumarta da ta baje akan filon da take kwance. Duk abin da ya faru jiya ya dawo mata sabo. Ta tuna yadda bayan ya mata wannan abin ta nemi ciwon ta rasa. Bayan nan kuma ya samu waje ya zauna a ɗakin yana gadinta. Amma kuma ba a ɗakin ya kwana ba, dan ta farka cikin dare ta ga baya ɗakin. Kuma sau biyu tana farkawa bayan nan, duka ba ta ganin sa a ɗakin. Sai yanzu da yake tashinta. Ƙwayar idonsa ta sauya kala, hakan ya sa ta kauda nata idon daga cikin nasa. Ki tashi ki sallah. Kanta kawai ta gyaɗa masa. Tana jiran ta ga ya fita daga ɗakin ta koma baccinta don fashin sallah take. Amma sai ta ga ya samu kujerar da ke ɗakin ya zauna yana kallon ta. Maryam ta kasa ko motsi, duk da ciwon da take jin babu shi yanzu. Sai wuyanta da ke mata ciwo shi ma kaɗan. Tafi da ya ci gaba da kallonta da shanyayyen idanuwansa, don bacci yake ji sosai. Jiya bayan ya tabbatar da ta yi bacci, ya gyara mata kwanciya haɗi da ya mata kiss a goshi, sannan ya fice. Ya tafi can saman rufin asibitin yana jinyar kansa, don duka ciwon jikinta baƙin ruhin nan ya shanye, sannan kuma yake sakar masa a nasa jikin. Bai damu ba, in dai har Miriam ɗinsa za ta samu sauƙi, burinsa shine samun sauƙinta. Ko da kuwa shi zai cutu. Ganin an shafe kusan minti 10 ba tare da ta tashi ba, ya sa ya gyara zamansa da kyau yana kallonta. Ko ba za ki iya tashi ba? Maryam ta girgiza masa kai. Zan iya mana. Tun jiya sai yanzu muryarta ta fito. Kwata-kwata ta kasa magana saboda azaba. Dan ji take kamar idan ta yi magana wani ƙashi ne zai karye a wuyanta. To ki tashi mana. Mhm, zan tashi ai. Sai kuma ya koma ya jingina da jikin kujera yana ci gaba da kallonta. Wani tunani ya haska a cikin kansa. Da haka kawai sai ya yi shiru. Ya limshe idonsa don yana buƙatar komawa bacci. Maryam ta ɗan juyo ta kalle shi, jin yayi shiru. Sai ta ga kamar bacci ma yake yi, idanunsa a rufe, ga yanda numfashinsa ke fita a hankali. Sai ta samu kanta da kasa daina kallonsa. Ya ƙara ƙiba akan yadda ta san shi da, dan yanzu har ɗan wani kumatu ta ga yayi. Kamar yadda ta saba ganinsa, yau ma sanye yake cikin ƙananan kaya. Wani plain brown yadi ne a jikin nasa, kansa babu hula. Dan yanzu ta lura da baya saka hula sosai, wataƙila saboda gashin da ya tara ne. Dan yanzu ma gashin ya sako masa hakan goshinsa. Hannunsa na dama ɗore akan cikinsa. Wannan stamp bracelet ɗin ɗaure a hannunsa kamar kullum. An rubuta rubutun jiki da manyan baƙi. Tafida shine abin da aka rubuta. Idonta ya kai kan ƙafarsa. Wannan baƙin zaren da ta lura baya rabo da shi yana ɗaure a ƙafarsa ta dama. Sai kuma idanuwanta suka yi sama zuwa kan fuskarsa. Ta ci gaba da kallon yadda fuskar tasa ta yi yayin da yake bacci. Kamar wani bebi mai jan kumatu haka ya koma. Sai ta ji ina masu dawwama a haka, yana baccinsa yayin da ita kuma take kallonsa. Haris. In dai hanni ne mijinki, kada ki fita daga nan. Haris ke magana cikin wani iko da harshen Larabci, yana kallon Hanam, wadda ta juya za ta fita daga falon Abba. Hanam ta rintse ido tare da juyowa. Yau ake kwana 7 da rasuwar Abba. Kuma tana zaune a ɗakinta na gidansa ita da Safalak, wayar Haris ta same ta. Ya ce ta zo falon Abba, yana son ganinta. Shine ta saba hijabinta ta nufi falon. Tana shiga idon ta ya sauka akan mutanen da ke falon. Gaba ɗaya ‘'yan uwanta ne waɗanda suke uba ɗaya. Matan babanta guda biyu, Baba, kakansu da kuma ƙannan Abba. A taƙaice dai duka ‘yan uwanta akwai su a falon. Sai dai ba wannan ne abin da ya sa ta yi yunƙurin fita ba. Marasar da ta gani ita da yaranta uku ne ya sa ta juya. Ta zuba idonta akan Haris wanda ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Ki dawo ki zauna. Yanda yake mata magana cikin iko ya sa ta haɗiye wani abu. Ba za ta iya masa musu ba, da haka ta dawo a hankali ta zauna kusa da shi. Dan shi a ƙasan kafet yake a zaune. Baba ne ya soma magana, ya yi musu nasiha da kuma ta'aziyya, kafin ya kawo musu magana yadda gidan zai ci gaba da tafiya bayan rasuwar Abba. Sun yanke cewa Kamal ne zai ci gaba da kula da Hakuɗau Group of Industries, tunda shi ne babba, kuma baba ya umarce shi da ya aure. Daga nan ya shiga ƙoƙarin sallamar su, amma sai Haris ya ce a'a, kowa ya zauna. Suka zauna ɗin suna bin sa da kallo don jin abin da zai faɗa. Hanam ya kalla sannan ya kalli Marasat. Hanam, a tazri min immik, ki nemi yafiyar mahaifiyarki. Ya faɗa cikin harshe biyu. Hanam ta kalle shi sannan ta kalli Marasat ɗin, wanda a cikin kwanaki ukun nan ta rame, sai ido ga fuska jawur da ita. Haris ya ba wa kowa mamaki, musamman ma baba, don wannan shine abin da ya kamata a ce yayi tun farko. Baki ji ba ne? Na ce ki nemi yafiyarta. Ba ta ce komai ba, sai kallonsa da take yi.
Bisa ga dukkan alamu bai san abin da matan nan ta mata bane, amma babu komai, za ta zauna ta bashi labari dalla-dalla, kuma tana da tabbacin zai goyi bayanta idan har ya ji abin da Marasa ɗin ta yi mata. Baki ji ba ne? Ko me za ta yi miki tana nan a mahaifiyarki. Ko da za ta ɗauko wuƙa tana yankan naman jikinki, ba za ta taɓa canzawa daga wannan sunan ba. Ki sani idan fa tana fushi da ke, to Allah ba fushi yake yi da ke. Kuma duk abin da za ta yi miki ke baki isa ki fushi da ita ba. Sai dai ma ki bata haƙuri, ba dan ni ba, ba dan na isa ba, ki bata haƙuri. Magana ta da ke ta, ba ma ita kaɗai ba, har ma da kowa da ke wurin. Nan take ta fara hawaye. Babu abin da ya faɗa wanda yake ba daidai ba, da haka ta ɗago da kanta tana shara hawaye. Ta kalli Marasat wadda take tsallakenta, sannan ta ce, "Ana asfi ummi, ina mai baki haƙuri mamana, kuma ina fatan zaki yafe min." Marasat ta fashe da kuka ta miƙe tsaye ta ƙaraso kusa da ‘yarta ta rungume ta. Hanam ta saki wani kuka a lokacin da ta ji ta a jikin mahaifiyarta. Hakika ɗumin uwa daban yake, ashe haka Ayan yake ji a duk sanda yake hannunta? Da a ce tana samun irin wannan ɗumin, to da duk wata damuwa ta duniya ba za ta dame ta ba. Me yasa Marasat ta raba ta da wannan ɗumin? Me yasa ta nisance ta? Ni ce zan nemi yafiyar ki ‘yata, ni ce mai laifi. Ta faɗa a lokacin da take zare jikinta daga nata. Hanam ta girgiza mata kai. A immi, ba ki da laifi, Allah ya yafe mana. Kowa sai da ya share ƙwallon tausayin su. Marasa ta bi kishiyoyinta ɗaya bayan ɗaya tana neman yafiyarsu, haka ma baba, kuma duk sun yafe mata. Su Mira ma sun nemi yafiyar Hanam, ita ma kuma ta ce ta yafe musu. Kai yaro zo nan. Hanam ta faɗa da harshen Larabci tana kallon ƙannanta. Gaba ɗayansu suka taso zuwa wajenta. Ta rungume su tana kuka, kafin ta sake su tana kallon su. Menene sunanki? Ta tambayi yarinyar da take tsananin kama da ita. Yarinyar ta ce, Salwa. Wa inti? Ta tambayi babban. Ana Al'amin. Wa ana Khalil. Ƙaramin ya amsa mata tun kafin ta tambaya. Wa ana bikun Hanam. Yaran suka katse ta a tare. Ta yi dariya cikin kuka tana shafa kansu. Ɗaya bayan ɗaya ta bi ta sumbaci kawunansu. Ammi ta faɗa mana ke yayar mu ce. Mace mai zaƙin murya ta faɗa cikin harshen Larabci. Hanam ta gyaɗa musu kai. Ni yayar ku ce. Hanam ta faɗa tana ƙara jaddada abin da yarinyar ta faɗa. Wannan ɗanki ne? Al'amin ya tambaya yana nuna mata Ayan da ke hannun Rafi'a. Hanam ta kalli wurin da yake nunawa. Ayan sai sabga gabansa yake. Tunda Abba ya rasu bata ƙara ɗaukarsa ba. Jiya bata ma gan shi ba kwata-kwata, sai yau da ta gan shi a gurin maman Ushe da ta zo mata ta'aziyya. Kuma Uchen ya gaya mata Ayan ɗin dama yana gurin mamarsa. Sai ta juya ta kalle su tare da gyaɗa musu kai. Yana kama da ni ko? Khalil ya dungure wa Salwa kai. A'a, da ni yake kama. Kai taron maƙaryata ku yi mana shiru. Wannan faɗana ne, da ni yake kama ba ku ba. Cewar Al'amin. Hanam ta yi dariya, dan musun nasu ya bata dariya. Irin wannan farin cikin take buƙata. Ta daɗe tana neman sa, kuma bata samu ba sai bayan rasuwar Abba. Ina ma a ce yana raye, ya ganta cikin ‘'yan uwa tana dariya da raha. Sai kuma kunci ya mamaye fuskarta. Cikin zuciyarta take ƙara nema wa Abba rahamar Allah. Ɗaya bayan ɗaya aka shiga watsewa daga falon. Bayan da su Al'amin suka gama musunsu akan da wa Ayan yake kama a cikinsu. Kuma har suka fice musun bai ƙare ba, dan Ayan ɗin ma a hannun Salo yake. Ya rage daga Haris sai ita sai kuma Baba. Baba ya shiga yi wa Haris godiya akan yadda ya haɗa kan iyalan ɗan nasa, kafin shi ma ya tashi ya fice. Hanam ta ci gaba da kallon Haris, wani abu na yawatawa a kanta. Wai me Abba ya ce mata ne? Cewa ba zai taɓa zaɓa mata abin da yake mara kyau a gare ta ba. Yanzu gashi tana gani. Wannan ɗin da Abba ya aura mata shine ya zama salar shirya wata da mahaifiyarta, da ‘'yan uwanta ma baki ɗaya. Shi ma ɗin jiyowa ya kalle ta, Hanam ta sa hannunta na dama cikin nasa. Na gode Haris, Allah ya biya ka abin da kai min. Kansa ya girgiza mata sannan ya ce, Duk abin da zan yi wa Abba ban faɗi ba ban nuti. Abba ya yi min komai, ya zame min uba a sanda nawa ya ƙi ni. Burinsa shine ya ga kan iyalansa a haɗe, kuma shine abin da yake ta ƙoƙarin yi a sanda yake da rai. Amma haƙasa bata cimma ruwa ba, ni kuma na cika masa hakan. Wataƙila ruhinsa zai samu salama. Hanam ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ka san me yasa muka bata da Immi? Tana jin sanda ya girgiza mata kansa da ke kan nata, sai ta ci gaba. Oke, zan baka labarin. Babi na 35. Flashback. Muhammad Hakudau ya kasance ɗan kasuwa ne a da, sannan kuma ministan ƙasashen waje wanda yake zaune a Egypt. Yana da mata ɗaya da yara uku, namiji ɗaya mata biyu. Iyalan nasa a Najeriya suke da zama, yayin da shi yake can Egypt. Sai dai yakan dawo gida Najeriya ziyara. Ana haka ya haɗu da wata matashiyar Balarabiya, 'yar asalin ƙasar Egypt, mai suna Masarrat. Suka fara soyayya wadda ta kai su ga aure. Daga ɓangaren iyayensa san ba su samu matsala ba, sai dai masifaffen kishin Masarrat da yake ba su cikas a zamansu.
Tun kafin su yi aure sanar mata da cewa yana da mata har da yara, kuma ta amince ta aure shi. Duk da ba a gari ɗaya suke da kishiyar tata ba, amma kullum cikin kishi take, saboda san da Muhammad yake mata yasa a kullum yake bata baki. Yana nuna mata cewa shi ita kaɗai yake so, don kuwa matarsa ta farko wato Mero ladan noma ce. Ana haka har tenuwa ɗinsa ta ƙare, ya dawo gida Najeriya da matarsa Masarrat, ya koma kan harkar kasuwancinsa, dan dama ya fi ƙarfi a kanta. A sanda suka dawo, Masarrat ta ce ba za ta zauna gida ɗaya da Mero ba. Haka Muhammad ya biye mata ya saka ta a ɗaya daga cikin gidajensa. Duk da ba a gida ɗaya suke ba, kullum sai ta haɗa Mero da Muhammad faɗa, ta koma gefe tana jin daɗi. Har ta kai wata rana Muhammad ya saki Mero. Baban mahaifin Muhammad ya saka shi a gaba sai da ya mai da ita, kuma ya ƙara umartarsa da ya sake aure. Duk da ba haka Muhammad ya so ba, amma ko da wasa baya bijirewa mahaifinsa. A lokacin Masarar na da juna biyu, Muhammad ya zo ya same ta da maganar. Ta yi tsallan albarka ta dire akan ita ba za ta zauna da kishiya ba. Mero ma kaɗai ta ishe ta, bare a ce za a ƙaro mata wata. Babu yanda Muhammad bai ba wajen ganin ya rarrashe ta, amma fartaki ta ce ita bata san zancen ba. Ƙarshe ma ta ce sai ya sake ta. Hankalin Muhammad ba ƙaramin tashi ba a lokacin. Yayyayi da ita akan ta rufa masa asiri ta bar magana sakin nan. Amma ta ce ita sai dai ai wacce za a yi, amma ba za ta yadda ba. Dama dai ba san zaman Najeriya take yi ba, ta gaji. Muhammad ya ce ya yadda zai sake ta, amma ta haƙura ta haihu tukunna sai ya sake ta. Ta ce to ta ji ta yadda. Abin da ya ƙara dagula zamansa da ita shine umarnin da baba ya bayar akan ya haɗe duka matansa gida ɗaya. Haka ya dawo da Masarrat cikin gidan bayan an ɗaura masa aure da Hajjo. Masarrat ke juya matan gidan. Duk wadda bata bi ta sau da kafa ba sai ta haɗa ta da Muhammad. Haka suka jure har zuwa sanda ta haihu. Washe garin ranar da ta haihu ta ce za ta koma Egypt. Dama ai ya ce ta bari ta haihu, to ta haihu. Da haka ya sake ta ta ƙara gaba. Babu yanda Muhammad zai yi duk da yana son matarsa, amma kuma ita ta buƙaci hakan. Ba zai iya mata dole ba, da haka ya sake ta ta ƙara mai. Ta bashi da ƙaramar jaririya sabuwar haihuwa. Haka ya dinga bin matansa ɗaya bayan ɗaya akan su taimaka su daina masa jaririyar tasa. Amma kowace ta ce allan baran bata san zancen ba. Duk irin yadda mahaifiyarta ta wahalar da su, kuma a ce yanzu za su riƙe mata ya? Haka Muhammad ya aje komai nasa ya shiga kula da jaririyar da ya saka wa suna Hanam. Shi yake mata wanka, ya bata madarar yara, ya wanke mata bayan gari idan ta yi. Komai nata shine har yarinya ta fara tasawa, sannan ya saka ta a makaranta. Hanam ta taso cikin tsangwama ta ‘yan uwa da ma matan babanta. Sai dai kuma tana samun sauƙi a wajen abbanta, don komai take so yana mata. Bata taɓa neman wani abu a wajensa ya hana ta ba, kullum burinsa ya faranta mata. Da haka ta girma ta isa shiga jami'a. Abban nata ya tambaye ta me take son ta karanta, ta ce fashion design. Haka ta je ta yi karatu akan fannin da ta zaɓa. Bayan ta gama, shi da kansa ya buɗe mata fashion house. Abba bai taɓa baka labarin ba ko? Haris ya gyaɗa mata kai. Bai taɓa bani labarin ba. Sai dai ya taɓa faɗa min cewa ya yi zaman Egypt. Shi ne na tambaye shi ya iya Larabci, ya ce min ya iya. Na ce masa ina so ni ma na koya. To shi ne fa yake koya min, amma ni bai taɓa bani labarin ba. A duk sanda aka yi min gori akan cewa Masarar ta tafi ta banni, ina jin haushi. Sai kuma daga baya na daina jin haushin. Duk wanda zai min magana akan ta sai na ce masa ni ba babata bace. Da wannan ƙarya na sama wa kaina lafiya, amma na azabta sosai. Kada ki damu Bannuti, bayan wuya sai daɗi. Hanam ta ɗago da kanta ta kalle shi. Abba ne ya faɗa maka wannan sunan ko? Yana ƙunshe dariya ya ce a'a, me kika gani? Shi kaɗai yake faɗa min sunan, kuma ya san cewa ba na so. To yanzu me ya laifin Bannuti? A'a, yana da laifi mana. A gurin faɗi a baki ba shi da daɗi, fassararsa ce kawai mai daɗi. Baby girl. Ƙiris ya rage Haris bai ƙyalƙyale da dariya ba. Tun ba yau ba idan suna hira da Abba yana bashi labarinta. Cikin labarin da yake bashi ne yake faɗa masa cewa ba ta son sunan Bannuti da yake faɗa mata. Kullum cewa take yi sunan bai da daɗi. Gara ma ka ce Binit, amma wai Bannuti. Shi dai bai ce mata komai ba, sai murmushin da yake mata.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.